Duk mai hankalin ya ji maganar da matan nan ya san ƙarya take yi. Ta yi waya da mu, ta ce wai wayar ta ce, amma wata ce ta ɗauka a lokacin an bi ta. Waye za ta ɗauki wayar ki ta bada umarni a kanki? Yanzu ma na ga rainin wayo ne na bidiyon da ta saka las, take buɗan baki take gaya mutane wai ita ba ta yi waya da mu ba, har tana kuka a studio. Saboda mu za a gaya wa fim, mu za a gaya wa acting. To ba wanda ya sai hana mu fitowa mu kare kanmu. Mu yanzu muka fara magana. Ƙarya ne mun yi wayar ita. Idan ta ce ƙarya ne, a zo a zauna da mu, a je kamfanin MTN a duba, ko kuma a ɗauki wayarta. In ma ta goge namban mu, a shiga call history za a gani. Mu ba dabbobi bane in kai kana aiki da jahilci.
To alhamdulillahi, yau na sha zagi, amma yanzu ne za a ji gaskiyar magana na cewa wannan baiwa Allah da ta fito take ikirarin ba mu yi waya da ita ba, ba ta ce a taimake ta ba. An yi wayan nan ko ba a yi ba? Jama'a, tsaya mana adalci da Allah. Ina so ku saurari wannan bidiyon da zan saka daga farko har ƙarshe kafin ku yanke mun hukuncin da za ku yanke mun. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
So na kira ki kina ta danna busy kamar kina wani aiki.
Ba danna busy nake ba, waya nake yi. Da ina aikin ma ba zan iya ɗaga ta ba, waya nake yi. Sai in ta danna ma busy.
Ni ne na kira ki shekaran jiya na gabatar miki da kaina, ni ne Aminu Jetan. Na samu nambar ki a wajen yar uwarki Aisha. Ta ba mu nambar ki kamar yadda na yi magana da ke, na ce an ce za a nemi taimako da sunanki, amma na ce ba zan yi ba, a bani nambar ki sai na yi waya da ke, saboda kar ki ga abin a titi ana yi baki sani ba, kina da damar da zaki ce komai. Muka yi magana da ke, na baki shawari, na ce duk inda kike kina da damar ki dinga ɓuya saboda halin rayuwa da sauransu. An yi haka?
To kai haƙuri, a ran da kai wannan maganar, har ga Allah ba da ni kai magana ba, har ga Allah.
Ba da ke ne?
Wallahi, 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 kaji uku kenan ko, wallahi ba da ni kai magana ba. Dan ba zan maka ƙarya ba, saboda idan ka gani ba za ka ga alamar mai ƙarya ba. Ni da na yi magana da kai, ko me zai faru zan gaya, amma har ga Allah ban yi waya da kai ba. An ce wai ni na yi magana da kai, wai har ni na ce maka wai ka ce min wai za a haɗa min contribution na kuɗi, wai na ce maka kuma eh ni na ce wallahi ban yi haka da kai ba, dan ban yi haka wallahi, ka ji wallahi ɗaya ko ban yi haka da kai ba.
To ina ji, gaskiya na gode sosai, kuma ni na san ba za ki yi ƙarya ba, saboda duk wanda ya ganki ya san ba ki kama da mai ƙarya.
Alhamdulillah, kuma me zan ba ƙarya, riban me zai mun?
Hajiya, to sai ki wannan dan yi magana, ayi haƙuri.
Yawwa, to na yi shiru.
Ranar da Allah, wace ce ta ɗauki waya ki har ta amsa mana cewa ni?
Har ga Allah a ranar, don a ranar da aka ansa wayan nan, ina mai tabbatar maka a ranar aka kai min attack za a kama ni. Kana jin wannan magana? Na ruɗe na an kai min attack za a kama ni. To na ruɗe, hankali na yana tashe. To na attack in fact ma har na cire sim ɗin akan waya, don waya ta ƙaramar waya ce, itel ne da ni.
Allah sarki.
Yauwa, sai na cire ta, da na cire sai na aje ta. To a ran da muka da abin har rashin lafiya ne, sai na aje wayar. To da na aje wayar, ka ji sanadiyyar da na ce maka wallahi, ka ji Allah ɗaya ko, ba zan ma karya ba saboda wani abu, wallahi ba kai waya da ni ba. Shi yasa duk wanda ya ce ni yayi waya da ni, zan gaya mai gaskiya, kuma kowa za ka tambaya idan ya ce za a haɗa min kuɗi ko kuma zai gani, ce mishi nake ni yanzu ce ba abin da nake so sai justice. In kuma kana so ka gani, ka zo gurin Ordinary Ahmad Isa, abin da kowa nake ce mai kenan. In dai ka yi waya da ni.
Ina zuwa, kakki damu, na fahimce ki wallahi. Ai Amma tambaya ɗaya ni na so ki dan taimaka min saboda wani dalili.
Yauwa.
Dan Allah za ki iya tuna wace ce ta ɗauki wayarki ta yi magana a madadinki kuma ta nambar wayarki?
Eh to, kai mutum ne yanzu na huɗu ko biyar. Ba zan ɓoye ma ba, da ka ce da aka ce ya ansa waya da ni alhalin ba ni ba, kai ne mutum na biyar wanda an ɗaga waya. Ba zan ce maka ga wane da wane ba, saboda guri ne, ba ni kaɗai ba, saboda muna da yawa, ba ni kaɗai ba ce a gurin, kuma dukkanmu mun kawo cases ne. To ranar tension ya kama ni.
Kin san wani abu?
A'a, ban sani
Kin san dai an ce za a taimake ki ne, kamar yadda na ce miki ba ni na ce zan yi ba, ni sa na aka yi aka ce in yi, na ce ba zan yi ba sai na yi magana da ke saboda gudun abin da ya
Haka na je na ji ka magana nan da ka gaya ma Ordinary Ahmad Isa, duk abin da ka gaya ranar ina zaune ina ji.
Kar ki damu, yanzu kin tabbatar min waya dai waya ki ce, amma ba ke kika yi magana da ni ba, kuma baki san wace ce ta ɗauki waya ki ta yi magana a madadin ki ba.
Ni yanzu ka yi haƙuri da duk da an ce ni da har ga Allah ma idan da na ji muryar kama na ji sunanka da ka gaya mun kai ne da ba zan ɗaga ansa wayar ka ba, amma saboda gaskiya ita ɗaya ce. Shi yasa na ansa wayar ka. Tsaya ka ji mana, ka yi haƙuri.
Da ban ji daɗi ba, 'yar uwata, a matsayina na wanda zan taimake ki, ya kamata ki ce min wance ce ta ɗauki wayata ta yi magana a
Abba, ka yi haƙuri, harka kake yi ta midiya. Ni kuma wannan gurin da muka zo dukkan mun zo ne a taimake mu. Amma faɗin wane da wane ya ɗaga waya, ka gani ma ban so mata adalci ba. Saboda ni adalci ta zo nema a gurin nan. To kaga kuma me ya amfani, ribar me zan samu in ban taimake ta ba a rayuwarta, ita ma ta samu adalci? Kaga bai da amfani. Don Allah tun da hakan ka yi haƙuri, ni da miyauna da miyan dukkan wanda ya maka wanda baka ji daɗi ba, to ka yi haƙuri. Taimako ko na cancanta, amma wallahi ka san Allah ɗaya, wallahi yadda ka nuna kana so na ka fiye min wani nawa, saboda mai duk wanda ya ce yana son ka sanda kake neman buƙata, wallahi ya fiye maka kowa a duniya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi ina son ka har cikin zuci, duk wanda ya ce yana so na ina son shi. Na gode, na gode, na
Amma an daga ƙarshe an tara kuɗi 600,000 da 41,000, kuma da sunan ki aka tara. Ba ki buƙatar su ko kuma za ki tura akan mu tura miki?
Yanzu ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri so uku ko? Akwai ran da zan yi magana za ka ji sanda aka bani chance ko kuma lokaci idan yayi, ni mijina nake son fitowa. Idan mijina ya fito, wallahi ina son kowa ya taimaka min saboda ina buƙatar taimako. Amma first of all, wallahi ina son mijina, ka taimaka min, ka taya ni addu'a.
Allah ya fito da shi.
Ku taimaka min, ku taya ni ƙarfi fa ba. Ai ni yanzu ni a tunanina masoya na ai dan ba saboda da fa ina
To alhamdulillah, idan za mu zama masu adalci, kar ka yi la'akari da baka so na haka kawai ka ji baka so na, kamun adalci a wannan magana. Da farko kafin in sharhi akan maganarta, shi wannan bawan Allah da yake nema sai ya tozarta mu, ordinary president, bari mu gaya maka, idan adali ne kai, adalci za ka yi. A lokacin da na yi waya da kai, na ce maka matan nan sai da muka nemi izininta ta kuma amsa mana. Idan gaskiya kake so da adalci ba munafurci ba, abu ɗaya kamata ka yi. Sai ka fara tambaya na ya aka yi na samu namban nata. Ai kai ta kawo case, kana da nambar wayarta. Tura min nambar wayar da ka ce ka yi magana da mai nambar. Ba haka ba, kira matan nan ka ajiye ta, ka karɓi wayarta, ka ajiye wayan a gabanka, ka ce min, "Aminu, kira nambar wayar da ka ce ka kira ka yi magana da wannan baiwa Allah." Idan na tashi na kira, sai ya zama ƙarya nake, wata ce za a ga ta ɗau waya ko kuma cikin nambar wayar ta zai shiga. Ka kira ni mun yi magana, na gaya maka ga yadda aka yi. Ka ce a tafa wa Aminu J Town cikin girmamawa da mutuntawa. Na ji daɗi yadda muka yi da kai, na ɗauka magana ta wuce. Kawai sai na ga bidiyon ka kana cewa wai ka je something like wasu irin maganganu na cin mutunci da tozarci. Idan da gaskiya kake so, kana so ka gane mun yi waya da matan nan ba mu yi ba, cin zarafinta muka yi, so muke mu nemi kuɗi da ita. Abin da ya kamata ka yi, wayar ta za ka fara karɓa ka duba. A matsayin ka na wanda kake da namba na, na kira ka, ka duba akwai miss call ɗina a wayar ta ko babu. Ka shiga call history ka duba minti nawa ne ina waya da ita ko babu. Amma da ke ba gaskiya ba ne, dama kai ma kana da naka interest ɗin, ko kuma a'a baka so wani ya samu credit ɗin ya taimake ta. Taimako don Allah ake, ba wanda ya isa ya ce ba zai hana mu mu taimaki wani ba. Ba wanda ya isa ya ce zai hana mu taimakon wani. Ba kai ka haife ta ba, ba ka da gadon ta, ba ta da gadon ka. Hasali ban san ta ba, ban da alaka da ita. Bidiyon da ta yi take kuka, ban ma taɓa zama na kalli bidiyon full ba. Aka kira ni aka ce in taimaka, na ce ba zan ba sai na yi waya ta. Aka ban nambar ta, na kira ta, muka yi waya da ita. Ka mata barazanan cewa idan ta amsa cewa ta yi waya da mu za ka janye hannunka a case ɗin. Ta fito gidan rediyon ka tana kuka, gidan TV tana ba ta yi waya da mu ba. Shine na kira ta a waya da namba na, na kira ta dinga danna min busy, sai na kira ta da wani namba, shine ta ɗauka. Ka ji irin mangan da take saboda rainin wayo. Wai wayar ta ne muka yi waya da wayan, amma wata ce ɗauka. Wace ce? Wai ba za ta faɗa ba saboda ba za ta tona ma wacce ta ɗauki wayar ta asiri ba, amma wayar ta ne. Kakkure na mana wayo, kakkure na mana wayo. Duk abin da muke, saboda mun san muna da munafukai da tsinannu da ke bibiyan mu su kamo sharrin mu, sai yasa duk abin da za mu yi mukan yi shi akan tsari.